Rikici yana ci gaba da dabaibaye jam'iyyar APC, musamman a jihar Kano, tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar da yake mulki ta NNPP ya koma jam'iyyar APC da ke mulkin Najeriya. Akwai batutuwa na rikici da dambarwa da take ci gaba da kunno kai, take kuma ɗaukar hankalin mabiya, musamman a kafofin sada zumunta, yadda ake ta samun labarin rikici na cikin gida a jam'iyyar ta APC, wadda ake ganin tana ta ci gaba da mamayar manyan 'yan siyasa daga wasu jam'iyyu zuwa cikin jam'iyyar ta APC. Musamman aka kalli batun yadda jam'iyyar ta mamaye gwamnoni na wasu jam'iyyu, musamman PDP, da suka riƙa sayo sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, da kuma yadda jam'iyyar a 'yan kwanakin nan ta yi babban kamu a jihar Kano, inda ta samu nasarar ta yi babban kamu a jihar Kano wanda ta farauci gwamna mai ci Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya koma jam'iyyar APC, wanda har wasu ke ganin hakan ya kawo saɓani da kuma raba gari tsakanin shi da mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano. Ana ganin cewar dama kafin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar ta APC akwai rigingimu na cikin gida wanda ba a rasa ba, musamman ma akwai batutuwa da mutane da dama suke kallo na wanda zai yi wa jam'iyyar APC takara, tunda akwai waɗanda mabiyansu tuni suka fara neman ko kuma ruruta cewar ya kamata su fito takara a zaɓen 2027. Sai kuma gashi komawar gwamnan kila za ta kawo waɗancan tsaiko ko kuma za ta daƙile mabiya da kuma irin burin da mabiyan ke da shi na cewar gwanayensu su fito domin a zaɓe su a zaɓen 2027. Wasu na ganin wannan baraka da aka samu da rigingimun cikin gida a jam'iyyar APC zai iya zama babban ƙalubale a zaɓen 2027 da ke tafi, musamman a gwamnatin jihar Kano, wanda ake ganin shi gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya koma APC ne domin ya samu nasarar sake zama gwamnan Kano, duba da irin wasu bayanai da ake yadawa cewar komawar shi APC din ita ce za ta ba shi damar sake zama gwamnan Kano, kamar yadda aka ga wasu gwamnoni a wasu jihohin sun koma jam'iyyar APC su ma da nufin su sake yin nasara a zaɓen 2027. An samu rashin jituwa, ana ta yada kala, ana ta musayar kalamai a wani taro na masu ruwa da tsaki a matakin ƙananan hukumomi da aka yi a jihar Kano. Na ɗaya akwai batun taron da aka yi wanda kuma shine na baya-bayan nan na ƙaramar hukumar birnin Kano, inda ɓangaren da ke biyayya ga tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin jagorancin Mutare Ishaq Yakasai da Baffa Babba Dan Agundi da kuma Injiniya Sagir Koki suka yi nasu taron. Akwai ɓangaren da ke biyayya ga Sanata Barau Jibrin ƙarƙashin jagorancin Salisu Maji Ahmad Gwangwazo, wanda su ma suka gudanar da nasu taron. Wasu 'yan jam'iyyar APC na ganin a ɓangaren karamar hukumar ta birni wanda ya fi matsayi shine dan majalisar wakilai na karamar hukumar, wato Injiniya Sagir Koki, wanda shine ya kira taro. Taron da aka yi a ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Rimin Gado da Tofa shine ya fara jawo hatsaniya, kamar da wasu ke cewa, tunda akwai bayanan da ke cewa karamar hukumar Ɗanbatta ma an samu rashin jituwa dangane da dambarwar da ke cikin jam'iyyar ta APC. Wasu rahotanni sun ce gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ne ya bayar da umarnin gudanar da taruka a ƙananan hukumomin jihar a tun bayan ya koma jam'iyyar APC. Dama dai masana siyasa sun yi ta tsokaci a tun kafin komawar gwamna Abba Kabiru Yusuf zuwa jam'iyyar ta APC, wanda wasu ke ganin lallai akwai babban ƙalubale, musamman ma a batun waɗanda zai tarar a cikin wannan jam'iyyar, wanda galibin su tsagen tsohon gwamnan Kano ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi kuma gwamna tun asali yana tare da tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake ganin sun daɗe da raba gari, shi kuma Kwankwason tsakanin shi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To haɗewar gwamna Abba Kabir Yusuf da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a jam'iyya ɗaya, wasu dama na kallon hakan dole zo da ƙalubale, musamman ma ɓangare na shugabanci da kuma magoya baya, kafin ma a zo batun takara, wanda ake kallon shi ne zai zama babban ƙalubale, musamman matakin 'yan majalisu da ake ganin za a samu rashin haɗin kai, musamman a babban zaɓe da ke tafa na shekarar 2027. Waɗannan batutuwa ne da suke ci gaba da kawo rudani da kuma ɗaukar hankali, kuma suke zama batutuwan tattaunawa tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fice daga jam'iyyar NNPP ya koma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Za mu ci gaba da bibiyar waɗannan batutuwa da kuma sanar da ku yadda ake ciki da zarar wasu bayanai da ya kamata a ce kun sani sun fita. Kada a manta a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa.